Igiya nake buƙata.
Igiya?
Eh. Ah, ba Saminu.
Dan birni, ikon Allah.
Ba Saminu.
Ikon Allah, rayuwa kenan.
Ashe rai kan garai.
Wallahi kai dai bari, ni da ban da ga an kwana biyu gaskiya.
Wallahi an kwana biyu.
To ya ayyuka?
Kada in ce ruhun haka ce nan.
Wallahi nan na dawo ai.
Ah, to ma Saminu, ka daina cin kasuwar garin ku kenan?
Ha ba, tun yaushe, ai rabona da kasuwar garinmu an kwana biyu. Ai gaba ɗaya da ni da iyayena da duk wani yan uwana gaba ɗaya mun tattaro mun dawo binni da zama, shine mahita a wajen mu.
Ikon Allah.
Wallahi ko. Kwana da yawa to, amma dai bari kawo ma ruwa ka sha ko?
Ah, kaga. Mu zauna. Ah, kaga ka bar shi mu zauna mu sha labari.
Ga dole fa akwai labari yau insha Allah bari. Ai akwai labari gaskiya.
Ikon Allah. To kad dai a ce wannan lamarin da ke ta afkuwa a yankin nan namu na arewa na rashin tsaro shine ya sanya kuka yo hijira daga ƙauye kuka dawo birni.
Wallahi dole ta sanya muka dawo birni da zama, saboda a ƙauye an sace man kanwa, an sace man yayye, an kashe mamu yan uwa na makwabta, haka zalika matata an ɗauke ta sun tafi da ita. Karo karo muka yi muka bada kuɗi, sun ƙi bada ta, kuma ba su faɗi mu sun kashe ta ba ko tana raye, ba mu san wani hali muke ciki ba. Shi yasa muka ga abun ya fi ƙarfin mu, dole ta sa muka baro mahaifinmu muka dawo nan ɗin muna rayuwar da ba ma jin daɗin ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'amari da ke faruwa a yankin arewa, lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma abin yayi muni.
Ai ba ma wannan bane babban tashin hankalin. Mutanen nan da suke fa aikata wannan abun, tare muke kwana da su, mun san su, sun san mu, an san juna, amma kuma su zo su zagayo ta bayan wage da bindiga su ci amanar mu.
Subhanallahi, ni abin da nake gani, mutanen nan masu aikata ta'addancin nan da za su gane cewa kashe-kashen da suke yi iyayensu suke kashewa da 'yan uwansu da ƙannansu, da sun yi haƙuri sun daina, sun yadda makamai sun tuba. Mutanen nan masu aikata ta'addancin nan da za su gane cewa kansu suke ruguzawa da kansu, da sun aje makamansu sun haƙura. Da za su gane cewa yankinsu na arewa suke ruguzawa da kansu, da sun haƙura da ta'addancin nan sun tuba sun bari. Yanzu idan suka gama kashe 'yan uwansu baki ɗaya, suka ruguza yankinsu na arewa, a ina za su je su zanna su fake su rayuwa cikin jin daɗi fi sabilillahi?
Shi ne gaskiyar magana. Ni yanzu babban tashin hankalin da ke damuna, mutanen da za su fahimci cewa su aje makaman nan su dawo mu haɗe kamar yadda muke a baya, tsintsiya ɗaya maɗaurin mu ɗaya, yadda muke da zumuncin mu, yadda muke cikin farin ciki ake zaman lafiya, mu dawo mu yi wannan rayuwar. Su kan sun san wannan rayuwar ta fi komai muhimmanci.
Yanzu yankin nan namu na arewa, noma da muke takama da shi wanda muka gada tun kaka da kakanni ya gagare mu, ba mu iyawa. Yankin nan namu na arewa, kiwo da muka gada kaka da kakanni ya gagare mu yanzu a yankin arewa, ba zai yiwu ba. Kasuwanci da muke takama da shi, da wasu da suke shigowa daga wasu yankunan suna kawo kudadensu su ana yin hada-hada na kasuwanci, abin ya gagara yanzu, ba su iya tsallakowa su shigo yankin nan namu na arewa. Dan Allah, masu aikata wannan mummunan ta'addancin, ku yi haƙuri, ku ajiye makamanku, ku tuba, ku daina, ku ba wa gwamnatoci haɗin kai, ku zo mu rungumi junanmu baki ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare, ku zo mu haɗu mu gina sabuwar arewa.
Dan Allah ina kira a gare ku, ku zo mu haɗe mu zama uwa ɗaya uba ɗaya kamar yadda muke.
The Gash Sound Studio.
Asalin kiɗa na mata.
Turkwata.
Ba za mu raina mata ba.
Aiwa. Da salon kiɗan ku mata ake rawa ashe, Aminu E da Gash ni ba za na raina mata ba.
Salon kiɗan ku mata ake rawa ashe, Aminu E da Gashi ba za ya raina mata.
Ina amare, ina angwaye.
Ga dama ta same ku.
Ga masu buƙatar waƙoƙin biki ko birthday.
Ku zo, Aminu A Dagash ya shirya sosai domin
da kawo muku sababbin waƙoƙi na zamani masu nishaɗantarwa da sanyaya zuciya.
Sannan daɗin daɗawa da kuma iyayenmu masarauta, muna yin waƙar masarauta.
Idan kuna buƙata, ku zo ku samu Aminu A Dagash domin ya nishaɗantar da ku.
Aminu A Dagash.
Aminu A Dagash. Aminu A Dagash.
Alhamdulillah, Aminu A Dagash naku ne.
Yana nan yana jiran ku, ku kawo masa katin gayyata, shi kuma a shirye ki domin ya zo ya nishaɗantar da ku.
Salon kiɗan ku mata ake rawa ashe, Aminu A da Gashi ba za ya rena mata.
Salon kiɗan rawa.
Sabko.
Ba za mu raina mata.
Don haka ba ni raina mata, da ku nake ta tunƙaho, ko ina na doka rawar ku zan ga kun tako.
Kai, hatta masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, watan in taro na sauka ne ko maulidi gaba ɗaya.
Wannan kamfani na Aminu A Dagash ya tanadar muku duk abubuwan da kuke buƙata, wala DJ ko MC, duk wani abu wanda ya shafi biki da nishaɗi, ku tuntuɓi Aminu A Dagash.
Ku hanzarta da ke da ni.
Biki ko suna ko kuma taron birthday.
Aminu
Dagash mai waƙa.
Ya shirya tsaf domin nishaɗantar da ku.
Ku kawo mai katin gayyata, ku buga lissafi, a kwashe, ya je ya ba ku nishaɗi. Tuwale.
Tabbas ni ne Aminu A. Dagash, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma mawaƙin mata, mawaƙin gidan biki. Ga masu son su bani waƙa ko kuma masu son su ɗauke ni hidima ta program ɗinsu, biki ko suna ko birthday, ga number waya ta kamar haka: 09099928292. Na gode.